Zar suna faruwa akasi da mabuɗin tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Mabuɗin zuciya tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Izar mulki da kuɗi da izar ƙarfin zuciya, amma izar so ta fi, duk da tana sanya zabuwa, kuma so ba zai koya ba.
Ya dacewa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita izar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Wallahi azumin ga wahala ya kamin. Ƙur'ani Agege naka tahiya. Ƙur'ani gidan karuwai zani. Ba ruwa na abuna da sallah ta zo in matso kawai in yo gida. Na san za mu ci nama gida.
Haba ƙwallon shege, sai ma ka tafi wani Legas Agege za ka ƙi yin azumi. Ni nan bakin ruwa kawai nake zuwa in lafe abuna da biredi na. Da na je ba kanta in ɗan shiga ruwan in ɗan kurɓa in hito in ci biredi na in sha taba na in tahi. Kuma ba mai cewa ban azumin nan fa ba wani shege, ka gane ai.
Wallahi rayuwar ga gunga ta takura ce, amma idan ka je Agege ƙasan gada, Ƙur'ani ba ruwanka, komai za ka riƙa yi linkif da ka sha madarar suku da ɗinka kai lif abin ka ba ruwanka wallahi. Ai ba ruwana wallahi, ni Agege naka tahiya. Ƙur'ani ban wallahi azumin gaban yin shi.
Haba ƙwallon shege, ni ai abin da ya sa ban son zuwa Legas Agegen nan, ka gane, da mutum ya ɗan saci wani abu, kuma ka san rayuwar nan ba ta yiwuwa dole sai mutum yana ɗan taɓa wani abu. Da ka taɓa za su ƙone ka, amma nan ka taɓa wani ma ya ma magana ka caccaka mai wuƙa bayan da za a yi da kai, kaga kana gida kenan. Shi yasa nake cewa kawai ka zo sallah, haba da Allah.